Subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Littafin Ƙwai Cikin Ƙaya, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan dai tamu, wato Bilin Abdul, marubuciyar littafin nan mai taken Raina Kama Ka Gagayya. Na san dai ba ku manta ta ba, ita ne dai ta sake baje fasaharta ganin ta rubuto muku wannan ɗan littafin mai taken Ƙwai Cikin Ƙaya, littafi na ɗaya. Na san dai ba ku manta da wannan marubuciyar ba, don gaskiya marubuciya ce shahararriya da na san tana nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa a rubutunta. Allah ya sa wannan ɗan labarin ma za mu nishaɗantu, za mu kuma faɗaku, mu kuma ilimantu a cikin wannan ɗan labarin mai suna Ƙwai Cikin Ƙaya, mai take kuma Me Zai Faru. Kuma shige cikin littafin Ƙwai Cikin Ƙaya kai tsaye don jin yadda labarin za ta kaya. Kowace kafar yaɗa labarai da ta yanar gizo labarinsa a wannan safiya ta Laraba shine sace shahararren mai arzikin nan Alhaji Sadi Kokino ba giyar yaro ba. A yanda labarin ke ta yawo, an sace Alhaji Sadi Kwakino ne a daren jiya Talata a filin jirgin sauka da tashi na babban birnin ƙasar. Abu mafi ɗaure kai ga wannan lamari shine ta hanyar da mutumin da ya yi garkuwa da shi ya kwamushe sa. Da yawan mutane da suka shiga jirgi ɗaya da Alhaji Sadi Kakino sun tabbatar ma da jama'a lafiyar Allah ya sauka, har ma ya gaisa da wasu tsirarun mutane da suka je tarbarsa. Sannan akwai wasu 'yan jarida guda biyu a filin jirgin da har suka ɗauki hotonsa da gajeren bidiyo. Kowa ya shaida Alhaji Sadi lafiyar Allah ya shiga motar da ɗaya a masu gadinsa ya buɗe masa, sannan amintaccen direbansa ya ja motar a gaban kowa. Sai dai a lokacin da motocin suka shiga harabar gidansa aka sake buɗe masa ƙofa don ya fita, sai ya ce, "Ku ɗauke ni a inda kuka ajiye ni." A taƙaice dai Alhaji Sadi Kokino ya yi ɓatan dabo a hanyar da ke tsakanin filin jirgi zuwa gidansa. Zuwa yanzu dai jami'an tsaro sun bazu ta ko'ina nemansa, tare da buɗe kunnuwa da idanu ko za a ji wani abu daga bakin wannan mai ƙwamushe da ba a san ta yanda ya yi siddabarin sace Alhaji Kokino ba. A yayin da masu yawun mai da yanda aka yi ke kai kawo akan wannan ruɗaɗɗen labari, su ma talakawa 'yan bani na iya sai tofa nasu albarkacin bakin suke. Kowane dandalin sada zumunta na yanar gizo ka shiga sai kace na ce ake yi. A yayin da wasu ke jimamin lamarin, wasu Allah ya kara suke faɗa. A wani gefen kuwa ma kai tsaye suke karyata labarin da danganta shi da farfaganda irin ta manyar ƙasa ce kawai. Ƙila ma yana can kwance a gidansa lafiyar Allah. Daga masu karyatawa har waɗanda suka gaskata, kowa yana da dalilinsa, don kuwa a yanda kwamushen ya kasance dole ne ya ba da mamaki, musamman ma idan muka yi duba da jami'an tsaro da CCTV kyamara da ke zagaye da filin jirgin. Ga haske ko ta ina tamkar rana. Koma dai yaya abin ya faru, lokaci ne zai bayyana mana hakan. Allah sarki, wannan kenan farkon labarinmu kenan mai taken Mai Zai Faru, wato littafin Ƙwai Cikin Ƙaya. Kuma ɗaura kawai. Kwance yake a bayan motar, idanuwansa a lumshe tamkar mai bacci. Lokaci-lokaci yakan ɗan ja guntun tsaki tare da huro zazzafar iska daga bakinsa. Duk da kasancewarsa gwarzo kuma jarumin mutum mai ƙoƙari da jajircewa a aikinsa, kallo ɗaya za ka yi masa a yanzu ka hango tarin gajiyawa da ɗimbin kasalar da take tattare da shi. Tsayuwar motar da buɗe murfin da aka yi ne ya tilasta masa buɗe lumsassun idanuwansa kaɗan tare da ɗago hannunsa ya kai dubansa ga agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Kaɗan ya yamutsa fuska, ya ɗan sake huro iska kaɗan kafin ya sauke hannun ya mai da dubansa ga ƙofar motar da aka buɗe. Tamkar ba zai motsa ba, sai kuma ya yunkura a hankali Ya ja bakar rigar sanyinsa jibgegiya da ke gefe, ya zura kafafunsa waje. Da sauri wanda ke tsaye a gabansa, da alama shine ya buɗe ƙofar, ya yi azamar kai hannu zai amshi rigar sanyin, yana sake kamewa alamar girmamawa. Kansa ya girgiza masa ba tare da ya bashi rigar ba. Ya matse idanu kaɗan saboda sara masan da kansa yake na azabar ciwo. Ya sauke numfashi kafin ya fito ga baki ɗayansa, yana tura karamar bindigar hannunsa a aljihun bayan wando. Idanunsa da ke jajir ya ɗago yana saukewa akan matasan samari biyu. Cikin hanzari suka kame tare da sara masa. Hannunsa na dama ya dunkule kawai ya yi gaba ba tare da su ma ya ce musu uffan ba. Binsa suka yi a baya su ma ba tare da share sun da ya yi ya dame su ba. Cikin nutsuwa ya iso wajen da ake buƙatar ganinsa. Da ganin yanayin ɗakin za ka fuskanci wajen keɓantaccen waje ne na jami'an tsaro da sukan tattauna akan wani kes ko shawarwarinsu idan sun tado, musamman ta fuskar tsaro. Ba tare da ya yi magana da kowa ba ya samu waje ya zauna, su ma sauran waɗanda suka shigo tare wajen zama suka samu. Ɗakin ya yi tsit, ba ka jin komai sai karar AC da na fitar numfashi, sai kuma ɗan motsin da ba a rasa ba. Wanda ke tsaye jikin allon bangon yana wani 'yan zane-zane ya ɗago fuskarsa a matuƙar murtuke yana kallon su. Na san kowa zai yi mamakin wannan taron na gaggawa da muka kira. Duk da dai dukkanin tunaninmu zai iya tsayawa a waje ɗaya game da abin da muka wayi gari da shi na sace babban mutum irin Alhaji Sadi Kokino. Kamar yadda muka sani, tun a daren jiya wasu a cikin jami'anmu suna a wajen domin binciko ainihin abin da ya faru. A yanzu haka ma daga can muka tado ɗaya daga cikinsu domin ya ba mu bayanai dangane da lamarin, sannan mu san mataki na gaba da za mu ɗauka kuma. Don yanzu dai ga agogo ya nuna ƙarfe 7 da minti 19 AM. Na tabbata duk inda ƙarfe 8 AM ta yi, wannan labarin zai gama baje duniya ne. Sanin kanku ne kuma mu ne jama'ar gari zuwa 'yan jarida da iyalansa da ma jama'ar duniya baki ɗaya a tare suka shiga jinjina kai alamar gamsuwa da bayaninsa. Cikin gyara tsayuwa yake kallon su, ya sauke idanuwansa a kansa da har yanzu hannunsa ke dafe da kansa. Jawad, jin sunansa da aka ambata ne ya saka shi janye hannuwansa tare da ɗago manyan idanuwansa da ke jajir ya sauke akan ogan nasa. Cikin daƙewar murya da ke tabbatar da shi ɗin jarumi ne ma'abocin nutsuwa ya amsa da yasa tare da miƙewa tsaye yana kamewa. Gaban allon ogan ya nuna masa da biron da ke hannunsa. Cike da kasala mai tare da nauyin jiki ya taka zuwa wajen, ya maido da kallonsa gabaki ɗaya zuwa ga sauran jami'an tsaron da ke cikin ɗakin taron. Cikin nutsatsiyar muryarsa mai amo da saka razani ga abokin gaba ya fara faɗin: "Duk abin da zan faɗa game da wannan labarin a taƙaice zai iya zama gaggawa, don har zuwa yanzu da na baro filin jirgin da gidan Alhaji Kokino babu wani bakin zare da muka samu a kai sai surutai marasa makama. A CCTV kyamara na airport kuma lafiyar Allah Alhaji Sadi ya shiga mota tare da masu tsaron lafiyarsa. A ɗan nazarina ta wannan gaɓar ya nuna lallai mai satar yana da matuƙar wayo kuma kwararre ne mai aiki da ƙwaƙwalwa." Kowa jinjina kai ya shiga yi alamar gamsuwa da bayanin Jawad da ke riƙe da kansa da ke kara ƙarfin sarawa na ciwo. Wani ne cikin waɗanda ke zaune a kujeru na musamman, alamun shi ma babba ne, ya yi gyaran murya tare da gyara abin maganar da ke gabansa. Wato bayanan Jai abin dubawa ne kam tabbas, amma kowace shawara ce da ku akan hakan? Wani ne daga can rukunin kujeru da Jawad ya taso ya ɗaga hannu. Damar magana aka bashi bayan ya miƙe ya kame, sannan ya fara magana cike da girmamawa. Yallaɓai, ƙwarai maganar Je gaskiya ce, sannan ya kamata mu ma mu yi shiri na musamman akan wannan kes ɗin, don in har muka kuɓutar da Alhaji Kokino ba ƙaramin daraja hukumar 'yan sanda za ta sake samu ba a idon jama'a.
Tafa masa suka yi, wani ma ya sake ɗaga hannu aka ba shi dama, shi ma goyon bayansa ya nuna akan maganar Jawad. Bayan shi mutane biyu sun sake yin mubayi'a kafin wani ya tashi, shi kuma bayan an ba shi izini, fuska a ɗaure yana wani hura hanci da fezar da iska ya ce sam wannan shawarar tasa ba ta kan tsari, ya kamata amma kalubalance ta ne tun a daren jiya bayan faruwar abin da mintunan da ba su fi 10 ba aka tura shi wajen shi da wasu jami'an tsaro, amma a ce babu wani bayani na ci gaba da aka samu bayan a 'yan mintunan da suka je wajen bai kai nisan da za a ce shi mai kwamushen ya yi nisa ba. Kawai shi dai ya ce ba zai iya ba, sai a nemi wanda zai iya kawai. In ba haka ba tasirar wannan kes ɗin, to lallai hukumar 'yan sanda tana tare da babbar barazana ta zubewar kima da sake saka shakku a zukatan al'umma a kanmu. Kowa kallonsa yake kawai yayin da manyan suke jinjina masa kai da wasu tsiraru a sauran jami'an. Jawad kam ko motsi bai yi ba balle ya kalli wanda ya gama bayanin, sai dai ya sake wani kasaitaccen murmushi da ya bayyana loɓar kumatunsa guda biyu kawai. Ba ƙaramin sukar zuciyar Kasim Ali murmushin Jawad ya yi ba, amma ta wani ɓangaren ya ɗan ji sanyi a ransa ganin maganarsa ta so kawo ruɗani. Don sai ya zamana da cewa kan jami'an tsaron yana neman rabuwa. Wasu suna bin bayan Jawad Abdulaziz Yusuf, wasu kuma suna bin bayan maganar Kasim Ali. Nan da nan cece kuce ya fara yawaita a ɗakin taron har sai da aka tsawatar. Murmushi Kasim Ali ya sake ganin Jawad ya dafe kai, sannan fuskarsa ta kuma ɗaurewa alamar ransa ya sosu. Dama babban burinsa kenan, sai dai kuma sam tunaninsa bai sanar masa gaskiya ba, don shi Jawad surutun da ɗakin taron ya kaure da shi ne ya kuma saka kansa ƙarfin bugun ciwon da yake yi sakamakon rashin samun isasshen bacci da ya yi a daren jiya. Ga ruwan sama da ya yi musu dukan tsiya jiyan da daddare. Bayan dama ya koma gida a kurarren lokaci ne jiyan kafin a yi kiransa akan maganar kes ɗin Kokino. Tsit ɗakin taron ya yi bayan tsawatarwar da aka yi. Yanzu ma ɗaya daga cikin shugabannin ne ya yi magana. Duk wani kace na ce ba ma bukatarsa a nan. Kowa ya san wane ne je akan kwazon aiki. Ba wannan ne na farko ba da aka ba shi irin wannan damar kuma ya magance ta ba. Sai dai kowane irin kes da ruɗanin da yake zuwa da shi. Don haka a wannan gaɓar mun naɗa Jawad Abdulaziz Yusuf a matsayin wanda zai kula da wannan kes ɗin, sannan mun saka Kasim Ali matsayin mataimakinsa. Kuna da damar haɗa rundunar jami'ai 30 da za su taimaka muku. Muna fatan za ku ba mu gudunmawa ta hakika wajen fidda mu kunya, ku kuɓutar da Alhaji Sadi cikin lokaci kankani da ba za a ga rauninmu ko gazawarmu ba. Tun da ya fara magana, Kasim ya ji sunansa a matsayin mataimakin je, fara'ar fuskarsa ta ɓace ɓat. Haka ma magoya bayansa. Ga Jawad kam bai ɗago kai ba balle mu san yanayin da yake ciki. Sun ɗan ci gaba da tattaunawa kusan na awa ɗaya, wanda a cikin awa ɗayan nan ba a ƙaramin takure Jawad ya tsinci kansa ba. Ana kammalawa ya nemi izinin zuwa gida ya ɗan huta ko da na awa 3 ne. Babu wani jan zance aka ba shi dama don yanayinsa ya nuna buƙatuwa sosai na son hutun. Tun da Gimba ya yi fakin na motar a harabar gidan ya buɗe idanuwansa da suka sake masa nauyi da ƙyar, ba tare da ya jira Gimba ya buɗe masa murfin ba, ya buɗe da kansa ya fice. Rigar sanyinsa ce kawai a hannunsa, sai bindiga da karamar wayarsa da ya fita da ita kawai. A yanda ya shigo ya ga falon jiya, yau ma haka ya same shi. Ya ja tsiririn tsaki yana haɗiye wani abu mai nauyi da ya tsaya masa a maƙoshi. Zuciyarsa a matuƙar cunkushe ya karasa sama inda nan ne ɗakin baccinsa yake. Kallo ɗaya ya yi ma falon ya ɗauke kai, don hatta da kofin da ya sha shayi a daren jiya yana a inda ya bar sa. Sam shi bai ma san wace irin mace ya aura ba, kaza ma ko ballagaza. Takaici bai nemi sheƙe numfashinsa ba sai da ya karasa haɗaɗɗen bedroom ɗinsa.
Ya sauke dubansa akan lafiyayyen gadonsa da har yanzu take kwance ta wani kudundune cikin lallausan bargonsa tana shaƙar bacci. Tuni idanuwansa suka ƙara kaɗawa suka koma jajir, yayin da jijiyoyin kansa suka sake fitowa raɗa-raɗa. Ya san ko rantsuwa ya yi ba za a bisa bashin kafara ba akan Shahuda ba ta yi sallar asuba ba. Bai sake kallon gadon ba, ya jefa rigar sanyin akan sofa tare da zube wayarsa da bindigar saman teburin da ke tsakanin kujerar da gado. Duk da wani jiri-jiri da yake gani saboda yunwar da ke cin hanjinsa, hakan bai hana shi nufar bayi ba don ya samu ya watsa ruwa ko zai samu kan jikinsa. Allah sarki, wannan kenan. Motsin ruwan wankansa ne ya farkar da Shahuda tunda ta yaye bargon daga fuskarta. Nake tsarkake sunan Allah buwayi gagara misali da ya halicci wannan kyakkyawar baiwar tasa. Lallai Shahuda kyakkyawa ce wadda za mu iya saka ta a jerin farko na kyawawan mutane. Ga ta fara tas tamkar wata aljana. Har lokacin bata yaye bargon daga jikinta ba, kamar yadda alamu suka nuna ba ta da niyyar tashi ma. Kusan mintuna 40 da shigarsa bayin sai gashi ya fito ɗaure da tawul ruwan sararin samaniya, yayin da ya rataya ƙarami fari a wuyansa. Ya kama can ƙarshen tawul ɗin yana goge gefen kumatunsa. Shahuda da har yanzu take kwance, a hankali ta buɗe kyawawan idanunta ta sauke a kansa. Hakan ya yi daidai da kai nasa duban gare ta shi ma, kuma tamke fuska ya yi yana kauda idanuwansa a kanta tare da nufar miro kansa tsaye. Kamar yadda bai yi magana ba, ita ma sai bata ce uffan ba, sai binsa da kallo da take yi. Duk da Jawad na ji a jikinsa kallonsa take yi, bai juyo ba, amma yana kallonta ta cikin miro. Murya can kasan makoshi ya ce, "Kin yi sallah?" Bata fuska ta yi tana kuma narkewa alaman sanyin shagwaba. "Haba bibi, kamun laifi, maimakon ka lallashe ni daban haƙuri sai ka wani fara min tambaya." Duk da ya ji ta sarai sai ya share tamkar bai ji ta ba, ya ci gaba da shafa mansa yana lumshe ido saboda ciwon da har yanzu yake ji. Saukin sama ruwan nan da ya sakar makan ya ji daɗinsa sosai gaskiya. Ba ƙaramin kunar zuciya ta kama Shahuda ba jin Jawad ya share ta. Ta turo baki gaba tana yaye bargon da take ciki. "Masha Allah," na sake ambata ganin haɗaɗɗen kayan baccin da take sanye a ciki. Sun mugun mannewa da farar fatarta tare da zama ɗas jikin surarta, tamkar dan ita aka halarci figaggiyar rigar baccin da da kaɗan ta gota mazaunanta. Siririya ce, sai dai jikinta a murje yake alamar hutu. Ba kowa ne zai ga Shahuda ya yarda ta haɗa jini da Hausa Fulani ba, don komai nata ya fi kama da na masu jajayen kunnuwa. Saurin janye ta ya yi daga jikinsa jin ta rungume sa ta baya yana kuma ɓata fuska. A matuƙar harziƙe ya juyo yana sanya jajayen idanuwansa cikin fararen nata masu cikar gashi da gira baka wulik a sama. Sam ba za ta iya jurar kallon cikin idanuwansa ba, don haka ta wani farar da nata idon cikin salo irin na manyan yara da ke takama da wayewa. Hanya kawai ya nuna mata ba tare da ya ce uffan ba. Yanzu kam ranta ya kai muƙura da haushin wulakancin Jawad, don haka ta yamutsa fuska cikin tsiwa ta taka gaban gadon ta saka slippers ɗinta masu taushi ta nufi hanyar fita. Sai da ta kama hannun ƙofar ne ta tsinkayo jarumar muryarsa na faɗin, "Saura idan kin je can ma ki sake kwanciya, kar ki sallar." Harara ta watsa ma bayansa da ya juya mata ta fice tana kunkunin da ita ta san me take faɗa. Bai sake bi ta kanta ba, ya kammala abin da zai yi a gaban madubin ya nufi wardrobe ɗinsa ya saka boxers kawai ya fito falo. Kayan tea da ke ajiye saman dining table ya nufa, ya ɗauki kofi ya haɗa komai kafin ya je ga dispenser ya matso ruwan zafi daidai da bukatarsa. A haka ya koma bedroom ɗinsa yana juya cokali cikin kofin shayin da ke ta tururi. Zama ya yi bakin gadon yana shan shayi a hankali, ko zafinsa baya ma damuwa da shi. A da can sam baya shan shayi sosai, yakan sha amma ba koyaushe ba saboda baya cikin abin da ya dame sa. Amma tun bayan aurensa da Shahuda suka kulla abota da tea. A yanzu bayi da abincin da ya ba mu muhimmanci a rayuwarsa irin shayi. Tun yana sha akan dole har ya fara zame masa jiki.
In ma bai sha ba sam baya jin daidai. A baki sunan kawai yana da mata ne, amma a aikace ita da hoti-ho babu bambanci, don babu wani abu na matan kirki masu daraja da Shahuda ta iya, banda tsagwaron son jiki da son hutu, babu abin da ta tara. A ɓangaren gyaran jiki dai kam gwana ce, don 'yar gayu ce ta gani kashe ni, sai dai sam babu tarbiyya mai burgewa da aka san 'ya'yan musulmai da ita. Komai nata kwaikwayo ne daga jinsin Yahudu da Nasara. Sallah wannan sai ya yi mata jan ido take yin ta. Daga lokacin da ya yi nisan kiwo kuwa a aikinsa bai san wace wainar take toyawa ba a ɓangaren bautar Allah. A hankali ya sauke sassanyar ajiyar zuciya yana ajiye kofin hannunsa saman durowar gefen gadon. Magani ya ciro a ciki ya sha kafin ya haye gadon da ke manne da kamshin turarensu ya kwanta yana jan bargon ya lulluɓe har kansa. Ko da Shahuda ta koma ɗakinta sam bata ji gargaɗin Jawad ba akan ta yi sallah, sai ma gado da ta faɗa tana kunkuni wai ba za ta yin ba. A haukanta da gajeren tunaninta, tunda Jawad ya ɓata mata rai to ita ma sai ta kuntata zuciyarsa da kin yin sallar da ya ce ta yi. Don haka ta yi kwanciyarta, bacci ya sake kwashe ta saboda sanyin garin na ruwa da aka maka a daren jiya. Allah ya kyauta to. Sai ka ce kabari ɗaya za a saki da Jawad ɗin Shahuda? Ko kuma shi ke ba da sakamako idan an yi sallah? Allah ka raba mu da wayewa mara amfani. Ringing ɗin wayarsa ne ya farkar da shi daga nannauyar baccin da ya yi nisa a ciki. Ya janye bargon daga kansa da ƙyar tare da miƙa hannu saman durowan gefen gadon ya ɗauki karamar wayarsa da ke vibration ba tare da ya duba wane ne ba ya ɗaga kawai ya saka a kunne yana sake mai da idanuwansa ya lumshe. Tsawon saƙon 40 yana sauraron mai maganar daga can kafin ya furta "Okay sir" cikin nutsatsiyar muryarsa da ke gaure da bacci. Ƙarƙashin filon ya tura wayar yana sake juya kwanciyarsa hankali kwance, sai faman ɓata fuska yake na jin takaicin katse masa bacci da aka yi. Sai da ya ja kusan mintuna 3 sannan ya ture bargon yana jan dogon tsaki. Karamin agogon da ke gefen durowan gadon ya kalla. Karfe 11:29. Numfashi ya sauke a hankali don sam bai tunanin baccin nasa ya yi dogon zango haka ba. Tashi ya yi ya sauka daga gadon gaba ɗaya. Sosai ƙyanƙyamin bayin nan yake yi don ya kai kusan kwana 4 kenan babu wanki. Tun da Batul ta zo bai sake ganin gyara ba saboda tsabagen lalacin matar gidan. A ɗarare ya yi abin da zai yi ya fito ba tare da ya sake wanka ba. Baƙar jallabiyarsa mai dogon hannu ya ɗauka ya zira kawai da slippers ya fice zuwa ƙasa. Sai 11 saura Shahuda ta tashi a sabon baccin da ta sake komawa, sai faman ɓata fuska take tamkar an ce ta tashi dole ne. Rigar baccinta ta zame tare da sakinta a tsakiyar ɗakin ta yi tsaye tsirara daga ita sai pant wanda shi da babu duk ɗaya. Hankalinta kwance ko tunanin bayan jinsinta akwai na aljanu da ido baya ganin su a ɗakin ba ta yi ba. A haka ta nufi bedroom. Tsawon lokaci ta ɗauka a ciki kafin ta fito ɗaure da wani mitsitsin tawul kalar ruwan hoda. Shi ma tana zuwa gaban mirror ta sake shi kasa. A haka ta shafa mai kafin ta buɗe wardrobe ta ɗauki doguwar riga baka ta saka tare da naɗa ɗan kwalin rigar ta ɗau abin sallah ta shimfiɗa. Tsantsar mamaki da al'ajabi sun rufe ni ganin sai yanzu Shahuda za ta yi sallar asuba 11 da kusan kwata. Ina nan zaune ganin ikon Allah har ta idar da sallar tata a cikin ƙanƙanin lokaci da ba zai gaza mintuna 3 ba. Rigar ta sake cirewa ta ajiye ta ɗauki tawul ɗinta ta sake ɗaurawa tare da jan stol ta zauna aka fara tsara kwalliya ta garari. Kai tsaye ɗakin Shahuda Jawad ya shiga. Juyowa ta yi ta ɗan kalle sa ta ɗauke ido, a dole fushi take yi da shi. Shi ma sai da ya fara kare ma ɗakin kallo kafin ya kai dubansa gare ta. Kallon kusan sekon 10 ya yi mata sannan ya ci gaba da takowa cikin ɗakin. Jikin bangon da mirror yake ya jingina tare da harɗe kafafunsa waje guda ya tura duka hannuwansa a aljihun jallabiyar.
Tsayuwar tasa sai ya zama tamkar sun fuskanci juna ne shi da Shahudan. Haka yasa ta sake kwaɓe ta kara kwaɓe fuskarta tana ci gaba da zana kwalliyarta. Tsawon mintuna 2 suna a haka, babu wanda ya ce ma ɗan uwansa ci kanka, sai zuwa can Shahuda ta ɗago manyan idanunta da gashin idon ya sake jin maskara ya miƙe gazar-gazar fiye da da ta kalle sa. Ni kam kar ka cinye ni don Allah Bibi. Idanuwansa ya janye a kanta yana sakin guntun murmushi da ya saka kumatunsa loɓawa. Ita ma Shahuda sai ta yi murmushi. Breakfast fa. Ya yi maganar yana sake mai da kallonsa gare ta. Sosai ta sake zuba masa idanunta tana narke fuska, sai dai bata ce komai ba. Hannayensa ya zare daga aljihu ya maida a kirjinsa ya harɗe. Yanzu nan Huda, kina ganin wannan rayuwar ita ce ta dace da matar aure ta Hausa Fulani? Wata 7 kawai da aurenmu, amma matsaloli sun zo sun mana ɗaurin goro a cikin gida, wanda duk ke ce sanadinsu? Shin ke wai ba za ki taɓa canzawa ba ne? Ya kare maganar a tsawace. Razana ta yi matuka, don haka ta zabura tana jan jikinta baya tare da waro manyan idanunta waje. Wai ni Bibi, ya kake so in maka ne? Kai fa na ce a ɗauko kuku da wanda zai ke maka gyara, amma ka ce baka yarda ba. Ta yaya kake tunanin zan iya aikin gyaran wannan katon gidan dan Allah? Kuma haɗe sauran maganar tata ta yi tana kunkuni saboda wani ɗan iskan kallo da yake mata, wanda ta tabbata ya fara harzuƙa. Idan ko ta bari ya kai ƙarshe zai iya bora ta a kujerar ya haɗa kanta da miro. Shahuda, baki kai matsayin saka ni yin abin da ban yi niyya ba, dan ba zan taɓa kawo wani katon banza gidana ba da sunan ma'aikaci. Ki kama kanki kafin na raba shi da wuyanki a gidan nan wallahi. Stupid, stupid girl kawai. Ya kare maganar da juyawa zai fita. Cikin kunkuni Shahuda ke faɗin, kar ka kawo ɗin, ka ta zama a gida tamkar turken akuyoyin kauye kuwa, dan ni kam ba 'yar wahala ba ce. Kake wani cewa kamar ba matar Hausa Fulani ba? Allah ya raba ni da zama irin waɗannan ƙidahuman da ba su san ko yanda za ma su gyara jikinsu ba, balle su san meye rayuwa. Da ana canja yare ma da tuni na canja nawa, a bar danganta ni da wasu Hausa Fulani can. Ta ja wata doguwar tsaki. Tab, babbar magana. Shahuda, anya kina da man kai kuwa? Matan Hausawan ne ba su san abin da suke ba? Lalle baki da hankali. Wannan shine rigiji gabji. Kuma ɗaura kawai. Sarai Jawad ya ji abin da Shahuda ta faɗa, amma sai ya fice ko waiwayo ta bai yi ba. Bedroom ɗinsa ya koma, ransa duk a jagule. Ya ɗau babbar wayarsa da ke a kashe ya kunna. Wata namba ya lalubo tare da danna mata kira. Bugu biyu aka ɗauka. Sama-sama suka yi gaisawa da wanda ya ambaci sunanta da Hibba. Kafin ya ce, cikin yaran nan wace ce a gida? Ban san me aka ce masa daga can ba. Ya dai sake faɗin turo min ita. Kawai ya yanke wayar ya ajiye. Tsaki ya ja yana jingina da fuskar gadon tare da lumshe idanuwansa ya afka duniyar tunani. Zaman duniya da kayan cikinta buƙatar kowa ce, amma waɗanda duniya ke buƙata da amfanuwa da kayan cikinta mutane ne ƙalilan. A lokacin da wasu mutanen ke bushasha da wani yanki na jin daɗin cikinta, wasunsu kuka suke da kwankwaɗar ɗacin cikinta. Yayin da idanun wasu ya bushe daga kwaranyar ruwa mai amsa sunan hawaye, a lokacin ne ijiyar wasu ke ambaliyar zubarwa da buƙatar abin gogewa, ko da a ce ruwan hawayen ba zai dakata daga malala ba. Zuciyoyi duk iri ɗaya ne a suna, amma a ayyuka kowa da irin tasa. In dai zuciya za ta kasance mabambanta a ƙirazan mutane, to lallai dole ne launin halayya da ɗabi'unsu ma ya bambanta. Sai dai wanda ya halicci duniyar da kayan cikinta ya fi ka sanin me yasa ya bambanta ma'abota mu'amalantarta da shawagi a cikinta har ma da gudan zukatansu. Kamar yadda duk ilimin ɗan adam bai isa kayyade numfashin da ke fita daga huhunsa zuwa maƙogwaro ya fita ta hanci ba, to lallai babu mai ilimin ka'ince ko bambance yawan jinsin ƙabilu da mutanen da ke danƙare a duniyar nan sai wanda ya halicce ta. A lokacin da fankama da tinkahonka ke kwarzanta Abincin tukunyar gidanka, da za ka leka ta gidan wani sai ka ga ta fi ta abin kallo da kayan alfarma masu armashi. Sai dai duk wannan ba shi ne ba ne tushen zancen ba, ba kuma shi ne abin dubi da hange ko burin riska ba. Tsarin shi ne waiwaya can bayan bayanka ka hango waɗanda ko tukunyar ɗorawar ba su da ita, balle tunanin hura wutar da za ta dafa musu. Wani tun haifuwarsa Allah ya azurta tushensa ko zuri'arsa da rahamar fitowa cikin gingimemen haske da ko baka mallaki komai ba a duniya sai shi, to lalle ya gama maka komai, domin ya baka abin da ya fi komai tsadar tsada a cikin alfarmarsa. Sai dai abin mamaki da al'ajabi, sai ka samu mafi yawan masu wannan damar sun yi wasarere da ita tare da mata riƙon sakainar kashi, suna hange da gudun kamo wasu al'adu da ke da alaka da kishiyar nasu. Zancen nawa a bayyane yake, sai dai fa fahimtarsa ba kowace kwanya ce hashashenta zai kai can ba. Ba kuma toshewar basira ce za ta kawo rashin fahimtar ba, sam ko kusa ba hakan ba ne. Ɗimbin abin tarawa ne kawai ke makwanyan jama'a yawa su gaza warware wani kullin igiyar a jikin gugar da ta yi kimanin dogon zamani ana cuɗanya da ita a rijiyar mai bakandamiyar alfarmar ruwa buƙatar kowa. Shi wancan dama ya samu, amma rashin fahimtar hanyar da yake jefa kafa ta saka shi gaza fahimtar akwai waninsa da ke da buƙatar ko da kwatankwacin tasa damar ce, shi ma ya shigo a dama da shi. Ga shi dai a cikin duniyar irin ta wanda ke da damar a tafin hannu, ga kuma gangar jiki da fitar numfashi duk Allah ya halicce sa da ita shi ma, sai dai sam ba ƙofa ɗaya yake shiga da fita tsakaninsa da mai damar a cikin duniyar ba. Hakan yasa yake kallon tasa duniyar daban a cikin duniya, ba don baya ci ko sha ba kamar kai, hatta bacci da kake domin hutu da dariyar farin ciki duk Allah shi ma ya azurta shi da su. Abin lurar shi ne kai duniyar rungume ta kai tsam, ita ma ta tallafe ka tare da sake cusa ka jikinta. Kuna kwasar ɗumin juna saboda tsantsar bukatarka da take yi. Shi ko waninka rakuɓe yake a jikinta tamkar hawainiyar da ke ɗauke da ciki take jiran ranar haifuwa. Bara dai mu aje duk wani dogon zance mu tsunduma cikin labarin, ko mai saurare zai fahimci gonar audugar da nake masa nuni da ita mai ɗauke da buɗaɗɗiyar kada da gwaiduwarta ta fashe sumtum a filin gona. Allah sarki, wannan kenan. Ni dai sunana Bilkisu, ɗiya ga Malam Ado Makaho. Kwarai mahaifina makaho ne da ko tafiya baya iya yi sai da ɗan jagora, sai mahaifiyata Asiya. Allah sarki, wannan kenan. To, zan dakata a nan, sai kuma tara labarin ci gaban a cikin littafi na biyu. Na ɗan Salma, kuma huta lafiya.